An harbe wani mutum har lahira a ƙoƙarin yin gwajin maganin bindiga a jikinsa a jihar Bauchi. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, ta bakin mai magana da yawun rundunar, wato Ahmad Wakili, ya tabbatar da faruwa al'amarin, wanda ya bayyana cewar zuwa yanzu tuni suka kama bokan da ake zargi, wanda shine ya yi wannan harbi. Tun da farko dai wannan boka da ake zargi shine ya haɗa wannan magani na bindiga, kuma ya baiwa wani mutum mai suna Muhammad Ali mai shekaru 43. Wanda bayan ya bashi maganin ne ya tabbatar maganin ya ratsa shi, aka kuma shiga shirye-shiryen yin gwajin harbin bindiga a kansa. Wanda aka saita bindiga aka saita shi, aka harbe shi da bindigar da sunan yin gwaji. Sai dai tuni wannan bindiga ta kama shi.
To suna jere da wannan da kaza ɗin, su uku kenan. Sai na harba bindiga, wannan bullet ɗaya sai ya taɓa murgaye a ciki, shine kawo sanadin kwanan shi ya ƙare.
Bayan wannan ne kuma tuni rundunar 'yan sandan jihar ta Bauchi suka garzaya wurin tare da ɗaukan Muhammad Ali domin miƙa shi zuwa ga asibiti ya samu agajin gaggawa. Bayan isarsa asibitin ne kuma aka tabbatar musu da cewar Muhammad Ali tuni Allah ya karɓi rayuwarsa. Ga bisani rundunar, kamar yadda ta bayyana, ta cafke bokan tare da wasu mutane biyu da ake zargi da hannu a ciki, inda kuma sauran suka gudu. Wannan dai ba shine karo na farko da ake samun rahotanni daban-daban na yin gwajin harbin bindiga a jikin mutane, wanda kuma bindigar take kama su, inda take aika wasu daga cikinsu lahira. Sai dai ko menene gaskiyar maganin bindigar da ake ta magana a kansa? Kazalika kuna ganin za a iya yin gwajin maganin bindigar a kanku? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku.